إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi ga muke zaune cikin wannan masallaci, masallaci na biyu a cikin wannan gari na Amarawa, da waɗanda suke a cikin wannan gari suna jin sautin mu, muna muku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda a cikin ikon shi ya yi mana ni'imar sake zaman mu a wannan rana, a ranar Attanin ko? Ranar Attanin 12 ga watan Ramadana, hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama don saboda ci gaba da karanta littafin Allah da ya bayanin ma'anonin shi gwargwadon fahimtar mu, kamar yadda muka saba a cikin waɗannan kwanuka. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da karanta abin da addini, ya ba mu ikon yin aiki da abin da muke karantawa. Muna cikin suratul Hud har yanzu. Jiya mun tsaya aya ta 99, da za mu tashi aya ta da takwas ko? 98, za mu tashi aya ta 99 a cikin ita wannan sura. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa utubi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة، بئس الرفد المرفود.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya nuna mana a ayar da ta gabata cewa Fir'auna ke da Allah kusura, Fir'auna zai jagoranci mutanen shi, ba aure da humun nar, ya shigar da su wuta. Allah ya ce wa bi'sal wirdul mawrud, wa bi'sal wirdul rifdu na ko? A ba wannan ayar karanta ayar ta kamun ita. Fir'auna zai ga jagoranci mutanen shi ya shigar da su wuta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tir da wannan mashiga da ya shigar da su. To sai Allah ya ce bayan sun shiga, wa utubi'u fi hazihi, aka biyo su a cikin wannan ai a duniya, mana aka bi su a cikin wannan gida na duniya. Wa utubi'u fi hazihi la'anata, aka biyo su da la'ana a cikin wannan gida, mana Allah ya la'ance su tun suna a cikin gidan duniya. Wa yawmal qiyama, da kuma ranar alƙiyama, Allah subhanahu wa ta'ala ya sake la'anta su, wato an nisanta su daga rahama tun daga nan duniya, ballantana a ranar alƙiyama ba su ba rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bi'sar rifdul marfud, tir da wannan kyauta da an ka ba su.
Bi'sal rifdu, mana ya ce al'aunu, tir da wannan gudunmawa da Allah ya yi musu. Almarfud, wadda an ka ba su, rafadahum wa hum, wato Allah ya musu wannan gudunmawa, wannan kyauta. Wanda ya ce wa huwa tahakkum, wannan ai gace na habaici, tahakkum. Bi'sal rifdu, tir da wannan kyauta marfud da aka ba su, ko tir da wannan gudunmawa da aka yi musu da ita. Ai kun ga shiga cikin wuta, wannan gudunmawa ta ba kyauta ta irin abin da aka sani kyauta ba. Kyauta, abin da aka sani kyauta, a baka abin da haka so. To wuta an ka shigar da su, sai aka ce tir da wannan gudunmawa ko tir da wannan kyauta da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu. Allah ya tsare. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna haɗarin wato ita wuta. Duk mutumin da ya rayu a duniya ya koma ma Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga wuta, to wannan ya gama kaskancewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu. Lalle Allah, duk wanda ka shigar da shi wuta, hakika ka kaskanta shi, ka wulaƙanta shi. To kuma wa malin zalimina min ansar. Su ko duk waɗanda suka rayu duniya suka saba ma Allah, suka yi shirka, ba su da wanda zai taimake su ya hana Allah ya shigar da su wuta idan kiyama ta tsaya. Dan uwa, mu yi ƙoƙari mu kare kawunan mu yi abubuwan da za su tseratar da mu wannan wuri da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tir da shi yau. Wanda ya karanta, Allah ya yi ta nuna mana munin shi wannan gidan. Allah ya yi muna nuni akan zahin ita wutar jahannama. A wani wuri ya ce idan aka shigar da su, kamin su shiga, to huskar su za ta dinga kwaranyewa. Ya ce ita wutar jahannama nazza'atan lishawa, tana kwari fatan mutum tun da ya tunkare ta. Ta da'u man adabara wa tawalla, tana kiran duk wanda ya juya ma Allah da baya, ya ko oho da shari'a, to wata jahannama tana kira ne. Allah subhanahu ta'ala ya nuna waton zahinta, wanda ya ce tana kware gabaki ɗaya watan mutum gaba ɗaya ya narke, Allah ya sake canza mai wata. Allah ya ce idan wata ta nina ta konu ta narke, baddalnahum juludan gairaha, sai mu sake musu wata wata, ba don su huta ba, da ya zuƙul azab, don su ƙara ɗanɗanon azaba. Allah ya faɗa mana abincin wutar jahannama, abinci na da wanda za a ba su, abincin shi kanshi cin shi masifa da azaba ne. Allah ya ce laysa lahum ta'amun illa min dari, ba su da abinci in ba wani abu. Shi dari'i da aka ce an yi mana wato kwatamci na da abin da za mu iya ganewa da kusa, amma abincin wutan aljanna ya hinan. Allah ya ce ba su da abinci sai dare, irin wannan ƙaya ta danyi, ga ɗaci, ga ƙaya, ga wuyan haɗewa. Ƙur'ani ce la yasminu wa la yughni min ju. Ci na mutum zai yi ci na masifa, amma bai amfana mai komi don ba shi maganin yunwa. Kana ci kana ƙara jin yunwa, sannan bai sa wani ƙarin, bai ƙara wani abu a jiki. La yasminu wa la yughni min ju. Wata aya Allah ya nuna wannan abinci na wuta ci ɗaya suka yi, amma kuma bai ma wuce maƙogaro cikin sauƙi, maƙarana mutum yake tura abin da yake ci. Allah ya mana misali ruwan da za a sha a wutar jahannama. Ya ce fa'iza taghasu bima'in, idan suka nemi a kawo musu ruwa saboda bala'i da ƙishirwa da za ta mamaye su, Allah ya ce idan suka nemi agaji a kawo musu ruwa, sai ce yugasu bima'in, za a agazo su wasu irin ruwa. Ya ce kalmuhul, Kamar narkakkiyar darma, darma wanda da muka sani ko sai ya narke darma ta zama ruwa, ba wasu ruwa da sun kashi ta zahi. Domin duk inda darma ta ɗiga ga jikin ɗan adam, wallahi sai ya ta tashi da wannan wata, sai dai in ba ta ɗigo ba. To sai Allah ya ce idan aka ce suka ce a kawo musu ruwa su ‘yan wuta, to wannan ruwan su za a kawo musu. Hamma ya ce idan suka yi kusa da su aza bakinsu, ya shi wujo, ya ce yakan ƙone fuskar su ga baki ɗaya saboda bala'in wannan zahiri. Ya ce bi isa shara, tir da wannan abin sha ko Allah ya tsare mu. Allah ya siffanta wa'annan ruwan, ya ce ba idan suka sha wa'annan, ya ce ba su da wani abin sha kawai sai hamim. Hamim ruwan zahi idan suka sha, ya ce faƙaɗa'a am'a'ahum ko sai kakkace hanjinsu, ya kace kayan cikinsu saboda bala'i da suka sake tura makansu. A taƙaice dai ba wani abu na jahannama da yake da sauƙi yan uwa. Wallahi babu abin da a hankali illa mu yi ƙoƙari mu ga wace hanya za mu yi mu ga mun tsira idan kiyama ta tsaya ba mu shiga wannan wurin. Amma duk mutumin da ya shiga jahannama ya gama wulaƙanta. Allah ya sauka. Shi yasa ana Allah ya ce bi'sar rif, tib da wannan gudunmawa marfud da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu. A gaba sai ya ce
ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد.
Malam kamin wannan aya ya ce a can cikin wancan aya da muka fassara, malam ya ce fa haza ya dullu, wannan magana, wannan aya tana nuni ala anna man ittaba'a ghayrahu ala dalali, duk mutumin da ya bi wani shi a cikin bata, wani ya ɗebo shiriri ta ce da dabirta ta saboda girmama shi ka bi shi. Malam ya ce duk mutumin da ya bi wani a cikin bata, huwa ma'ahu, to zai tashi tare da shi fi azabin akhira, a azaban lahira. Duk wanda ya bi wani a cikin bata zai tashi tare da shi a cikin azaban lahira. Malam ya ce wala yu'zar, ba a yi mai uzuri bi jahalin, dan jahilci, ba'adal inzari fi duniya, bayan masu gargaɗi sun riga sun yi. Abinda malam kanuhi arnan gama, muna da malamai da su wasu shedan ya same su sun karkace, sun ɗebo hanyoyi na bidi'o'i, hanyoyi waɗanda sun karaba al'umma da manzon Allah. Manzon Allah ya karantar da kaza, su kuma sun dasa mutane kaza. To sai ke cewa in ka bi su a bisa ga wannan bata, bayan kuma wasu malamai sun yi ma inzari, sun waɗi haɗarin wannan abin, wannan hanyar hake a kanta, kai saboda jahilci ya kama biyarsu. Sai malam ya ce to idan kiyama ta tsaya ba a yi ma uzuri saboda jahilcinka, saboda me? Wasu malamai sun bayyana haɗarin wannan hanya, kai kuma kai ta ne. Da hakan ga yadda muka ga an ce Fir'auna, Musa ya yi wa'azi, al'umma ba su bi Musa ba suka bi Fir'auna. Sai Allah ya ce Fir'auna zai jagoranci mutane na zuwa jahannama. Haka mu ma duk mutumin da an ka bi a bisa ga bata, in shi batacce da an ka bi shi akan bata, to zai jagoranci waɗannan mutane zuwa jahannama. Allah ka raba mu da biyan kowa akan bata. Mu riƙe Allah, mu riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mu riƙe bayanin malamai ko magabata na ƙwarai. Idan muka yi haka za mu tsira. Mu daina biyar son zuciya, mu daina biyar son waɗanda muka ga iyi suna da daraja a wajenmu idan suka karkace mu hanya. Ba yana nufin sai malamai ka kabirin ka daina hararen wasu inda ba kowa, hatta cikinmu, hatta a cikinmu ahli sunna misali, akwai malamai wasu lokuta suna kauce ma hanya, ba a ce ka bi su a wannan hanya ba, sai ka ƙyale su a bisa ga wannan turba, kai musu addu'a idan ba gangan ba Allah ya gafarta musu, in kuma gangan na kai musu addu'a Allah ya shirye da su bisa ga abin da addini. Don haka sai malam ya ce sun ma'akkaba alal asas, bayan waɗancan ƙisoshi da Allah ya ba mu labari guda bakwai, allati taqaddama al-khabar anha, wanda labarin ta ya gabata, taqaddama al-khabaru anha bi ta'qibatin, sai Allah ya biyo da wasu kuma abubuwa da za su biyo baya.
Ala muhimmatin, wato wasu abubuwa masu muhimmanci. Allah subhanahu wata'ala ya biyo mu da wasu abubuwa masu muhimmanci, wa fi gairiha, da wasu abubuwa. Faƙala ya ce zalikal madhkur, wayancan kissoshi da anka ambata, wato tun daga annabi Nuhu har zakkuwa annabi Musa da muka karanta. Allah subhanahu wata'ala ya ce na qussuhu alayka, muna karanta maka su ya Rasulullahi, ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Da yan wannan duk abu da an kai ai ba manzon Allah ne, amma Allah ya ɗebo shi ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Don haka sai Allah ya ce to duka waɗancan labarukan na qussuha alayka, muna karanta maka su ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Minha, daga cikin waɗannan alƙaryoyi da an ka ba mu labarin su, mana alƙura, daga cikin waɗannan alƙaryoyi da an ka ba mu labarin su, ƙa'imun, Allah ya ce akwai wasu suwa na tsaye, mana wai ƙa'imun amma wahiya hawiyatun, wasu kuma ƙa'imun ga ta tsaye wahiya hawiya, amma kuma ba al'umma a ciki. Ƙa'imatun wahiya hawiyatun, wato ita tana ga ginoni ga gidaje, amma ina ma wasu duk Allah ya halaka sun mutu. Da shi ne sai Allah ya ce daga cikinta akwai ƙa'imun wanda yake tsaye, sannan kuma akwai wanda yake hasid, bayan ga wanda tsaye halaka ahaluhu, masu wannan garin sun halaka, dunahu, amma shi sun bar shi. Ya ce mithlul atharil baqiya, misali abubuwan alamomi na ginoni sun ka rage ana ganin su, su ne ƙa'imun. Aka kamanta su bizar'i, kamar shibka, alƙa'imun ala saqihi, shibkar da tsaye a bisa ga ƙaurinta. Wa hasidun, Allah ya ce sannan kuma cikin waɗannan garuruwa akwai wanda an girbe shi, an ɗebe shi, shi ma wannan gari an siffanta shi kamar shibka. Yanzu in kun tafi nan bakin dajinmu nan yamma, in kai wata 8 da sun ka huce, ina jin akwai dawa tsaye ko wata 9 za a cewa za ka cimma dawa ga ta nan kuble a cikin daji. In ka tafi nan gabas za ka cimma hatsi ga sunan tsaye, amma yanzu suna ina? Sun zama mawarki, sun zama tarihi, duk saura an canye, da abincin da karan duk saura an canye. To shine sai Allah yake cewa wasu garuruwa da an ka baka labarin su, cikin su akwai wani shina qa'imun, yana tsaye, akwai ginoni, wani kuma hasidun, kamar an girbe, ba ma gina, mutanen sun mutu, gina ta wuce, babu ta. Ma huwa da haka yi ainihin wa minha, a cikin ginonin nan, cikin garuruwan nan, ma huwa kal hasidi, akwai abin da yake kamar abin da aka girbe, halaka bi ahlihi, mutane ne sun ya halaka shi abin nan, har shi har mutane ne halaka, ya halaka da shi da mutanen da a cikin garin nan. Fala atharun lahu, ba su da wata alama da ka iya gane cewa ga alamar suwa ne, ga gidan wani ko gidan suwa ne. Yace sun zama kazzar'i, kamar shuka mahasudun da an ka girbe bil manajili da matamakai. Kawai dai misali da mun kai yamma ɗin garinmu da gabas ɗin garinmu, wasu lokuta sai ka ce magashi nan abinci ya kammala, kuma wasu kwanuka sai ka isko babu kamar yanzu. To haka Allah ya yi ma waɗannan garuruwa. To kuma wannan ba wai ka dinga hararo waɗancan, mu kallace waɗannan garuruwa a cikin zukatanmu, amma kuma mu dawo a cikin garuruwanmu mu dinga dibin wasu gidaje. Yanzu so da za ka isko wani gida an ruhe shi ga baki ɗaya, saboda ba shi babu kowa, da uwaye da ɗiya, kowa ya mutu, don haka an ruhe. To wannan kaga in ka dibe shi za a ga abin wa'azi na a wajenka. Wani kuma za ka isko shi a ba gidan, ba masu shi, ya faɗi, masu shi mutu, shi ma ya faɗi, gaba ɗaya ya lalace. To shi kan shi wa'azi na. Za ka isko wata abubuwa ne ga sunan da za ka iskowa. Wani ka isko ga mota ta yi aje, shi yake shigar da Amma suka ta nan qa'imun, amma kuma hawiyatun, ta empty, ba mai ita, ya riga ya koma ma Allah, babu shi. To shine Allah subhanahu wataala ya nuna mana wa'annan bayan Allah da an ka halaka gabaki ɗayansu sun koma ma Allah a cikin rashin shiri. Sannan kuma wasu su akwai alamominsu ana iya gani don tarihi, wasu ma ba su ba alama. Allah subhanahu wataala ya ce:
وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء، التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادهم غير تتبيب.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma zalamnahum, duk wannan abin da aka yi musu, aka halakar da su, aka halakar da garuruwansu, ya ce ba mu zalunce su ba, bi ihlakihim, da halakar da su da mun kai, ba mu zalunce su ba, bi ihlakihim, a ce mun halakar da su bi gairi zambun, ba tare da wani laifi da sun kai ba. Walakin zalamu anfusahum, su suka zalunci kawunansu, su ne suka zalunci kawunansu bi shirki, suka yi ma Allah shirka, suka yi shirka a cikin uluhiyya, suka yi shirka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fama aganat, sai aka waye gari, fama aganat anhum alihatuhum, ma'ana aganat dafa'at, shirkar su bata dunguje musu, shine fama aganat alihatuhum, fama aganat anhum alihatuhum, allolinsu da suke bauta ma ba su iya dunguje musu komi ba, allati yad'una, waɗanda suke kira idan masifa ta taho, ya'buduna, ma'ana suke bauta ma, suna ba su haƙoƙin Ubangiji, min dunillahi, kuma bayan Allah subhanahu wata'ala, ma'ana min dunillahi ani gairi. Wannan min suka ce za'idata, an kawo ta lita'akidin nafi, lita'akidin nafi, domin a ƙarfafa korewa. An kawo ta kawai ta a ƙarfafa korewa, amma ko da babu ita za ta yi. Wa ma zalamnahum walakin zalamu anfusahum fama aganat anhum alihatuhum allati yad'una, ita ce dunillahi ayayi. Wa ma fama aganat alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in, ma'ana min shay'in da aka ce wannan min yar ce ma ce za'ida ta, kowa wata magana za ta yi. An kawo ta da a ƙara ƙarfafa cewa ba abin da shirka su ta amfana musu da lokacin mutuwar su yayi, ba abin da ta amfana musu. Lamma ja amru rabbika, a lokacin da al'amarin ubangijin ka ya taho na halakar da su. Ma'ana amru rabbika ne azabu. Allah ya ce wa ma zadahum, shirkar da suka yi ma Allah a duniya bata ƙara su da komi ba, bi ibadatihim laha, bauta ma wani Allah da sun kai waɗannan alloli nasu, ba abin da suka ƙara musu gairar tatbib, in banda ta hasir, hasara, taɓewa, nadama. Don hakan ga duk wanda kake ganin shirka tana da amfani a wajenka a duniya, kada ka yi, domin za a waye gari ba ta amfana ma komi. Yanzu kun ga kwana-kwanan nan da Allah ya jarabci mutane, an yi wa'azi, an nuna mutane haɗarin shirka, haɗarin cibbo, haɗarin bokanci, haɗarin irin waɗannan surkulle. Amma da Allah subhanahu wata'ala ya jarabci al'umma da rashin tsaron nan, gaba ɗaya sai mutane suka kuma mai gidan jiya. Wasu sun ɗaura karhuna, wasu sun ɗaura layu, wasu sun ci kaji, wasu sun ci kaza kaza. Duk wani abu da ka sani wanda ana tunanin wannan abin bai dace da musulmi ba, mumini ba, wala sun canye. Sannan kuma abin mamaki, dubban waɗanda suka ci waɗannan abubuwa sun Allah sun gangara lahira cin waɗannan abubuwan. Ma'ana yana nufin ba waɗanda aka isku a gidajensu a kashi ba, Mahi yawanci masu dagun nan 'yan sakan nan namu, in ka koma Katsina, ka koma Zamfara, mahi yawancin su an halaka su da surkullen su da komi da komi, amma sun tafi. To kun ga kenan wannan abin me ne amfani? Bai ƙara ma kun yi kenan. Tun da dai dan dakkara ka mutu ka ɗaura, amma ko mutu ta riga ta ɗauke kuma a cikin kuma wannan al'amari. Kuma murin mu ɗaura kun yi ga wadan da ranmu. Haka Allah subhanahu wa ta'ala, ita mutuwa yin ta zakai, in ka gaba ka yi ta ba kwanukan kana abu su ƙare ba. Amma da zaran kwanukan sun ƙare, to babu wata dubara, la haula wala quwwata illa wallahi, ba ka da dubara, ba ka da abu sai abin da Allah ya yi. Mu bari mu mutu da tsarkin zuciyarmu da tauhidinmu. Allah dai ya ce duk wannan abin da suka yi kun ga bai amfana masu komai ba. Me yasa? Saboda sun halaka kuma sun tai jahannama har abada. Allah ya sauka. Ci gaba.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه عليم شديد.
Wa kadhalika, Allah ya ce yanda kaga an labarta ma labarin ceniya tun daga annabi Nuhu, annabi Hudu, annabi Salu, aka kawo su annabi Ibrahim, har annabi Musa, duk kaji an halaka mutanensu. Sai Allah ya ce to kazalika, ma'ana mithlu dhalika al-akhaz, irin wancan riko da na yi ma waɗancan mutane. Akhadha rabbuka, haka ubangijin kai ke riko, iza akhadha alqura, idan Allah ya tashi kama alƙarya, garin da suke banna, urida ahlaha, alƙarya da aka ce na arewa wai mutanen garin nan, mutanen kowane gari idan Allah ya tashi kama su, wa hiya zalimatun, in dai su azzalumai na, suna saba ma Allah, suna shirka, suna abin da bai dace ba. Wa hiya zalimatun, mana ya ce bizunubi, in dai al'umman nan suka zan azzalumai ta hanyar zunubi, ai fala yughni anhum min akhzihim shay'an, fala yughni anhum, ba zai wadatar da su da komi ba. Min akhzihim shay'un, in sun riƙe wani abu da suka ɗauka kariya, su riƙe wani abu da suka ɗauka kariya ta karhuna na layuna mina na, wala yarudduhu shay'un, ba abin da kamar da abin da Allah tashi. Idan Allah ya tashi kama su, ba abin da zai bai da wannan abin. Inna akhzahu la akhzahu, lalle kamun ubangiji a lokacin da ya tashi kama al'umma. Allah ya ce inna akhzahu, kamun shi, ma'ana shi ubangijinka, alimun, kamuna mai tsanani, shadidun. Imam Bukhari ya rawaito, rawar Shaykhani, Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi an Abi Musa al-Ash'ari, daga Abu Musa al-Ash'ari, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, manzon Allah ya ce inna Allaha la yumli liz-zalim. Wasu lokuta abin da ka ɗauka mu saboda jahilcin mu kawai, Allah ya ba mu lahiya, ya buɗe mana hanyoyin samu, muna ta samu, don haka za mu yi abin da muka so, sai mu manta da inda za mu. To annabi ya ce inna Allaha, lalle Allah, la yumli lizzalimi, yana yi ma azzalumi talala. Azzalim asi almuznib, mai saƙon Allah, mai yin zunubi, Allah yakan yi mishi talala wasu lokutan. Hatta iza akhazahu, sai lokacin da Allah ya tashi kama shi, idan ya kama wannan al'umma, lam yuflituhu, bai isa wannan mutum ya kuce ma Allah. Thumma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya karanta wannan aya da muke karatu: wa kazalika akhadha rabbuka idza akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhazahu alimun shadid. Annabi sai karanta wannan aya, ya ce haka Allah yake al'ada ta, zai ƙyale a gari su yi ta ba daidai ba, su yi ta ba daidai ba, wannan talala yake musu. A lokacin da ya kama su, Allah ya ji kamar ga Liman Hassan ya kina fassara wannan talala sai ce ɗaurin ragon layya. Allah sai shi mal'umma ɗaurin ragon layya, a yi ta some dussa da dawa da mishi a ta harka ta su kuma su shi sun sa suka nufi da shi, sannan ɗaya suka yi mai su canye.
To haka kai ma idan kana sa'a ma Allah, kuna ba daidai ba, sai Allah ya ta ƙyale ya baki lahiya, ya ta miki riƙa so ko ta ma sha abu, sai zunubi ya taru, sai Allah ya kama ki ko ya kama wannan gari kamun da ba sai sun kuci ba. Da haka kun ga ya kamata mu musamman jama'a irin wannan gari namu da Allah subhanahu wa ta'ala ya zuwa mishi albarka misali. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara. Inda muna da azanci da tunani, musamman waɗanda suke da dukiyoyi, abin da ku ɗauka ba abin da Allah gwargwado wanda yake ma 'yan adam na ni'imar duniya bai mana a wannan garin ba ko? Allah ya mana 'yan kasuwa ga sunan masha Allahu, Allah ya samu kasuwancin albarka, ya yi mana malamai a garinmu, Allah ya samu ilimin albarka, ya yi mana duk wasu abubuwa da ake da buƙata, Allah ya azurta mu. Me rage gare mu? Kawai godiya ga Allah. Ko ba kada gashi nan wasu wurare ake tahowa a cikin garin nan wajen neman abin da za a sa a baki misali. To irin wannan wasu ma suka gwarwano daga wurin da suka tsoro ka a halaka su, sai su yi wannan garin. Ka diba da taimakon da Allah ya mana tun da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddari ƴan uwanmu misali da Allah ya rayukan su a wannan ibtila'i na farko, tun lokacin nan sai Allah ya jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda suke wurin da asa. Fa qazafa fi qulubihim ar-ru'b, Allah ya sanya tsoro a cikin su. Ai tsoron suka yi mana ba iko muna ba, kawai aikin adam, aikin Allah na. Nan shekaran jiya da kuma labar nan jiya jiya dan wannan abu da ya faru a nan shi wajen kara da sauransu. Ita ya ce mana lahiya na tura kwani na isko mutane can da wajen kara can wajen abin ga na Illela gudu ɗaya aka yi. Ya ce mata da maza suna ta gudu, mai mashin da gudu mutum ka riƙe mashin ya wuce da shi wani an ce ga sunan mutane suna halbi halbi. Kun ga wannan ru'ub na tsoro na da sauransu. To idan Allah ya ma ni'ima, goron ta shine ka gode ma Allah. Godiya kuma ga Allah shine ka yi ƙoƙari ka dinga gyaggyara wasu ayyuka naka, ka dinga rage saƙo, ka dinga tsara ayyukan alkhairi. Allah sa mu zama haka. Allah ya ce inna fi zalika.
إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود.
Inna fi zalika, Allah ya ce lalle a cikin wannan labari da anka baku ya ku bayan Allah. Inna fi zalika almazkuru min alqasas, abin ga da anka ambata na kissoshin bayan Allah ga Allah ya ce la ayatu, akwai abin lura. Inna fi zalika la aya, ma'ana la ibratun, akwai abubuwan lura, akwai wa'azi, amma ba kowa ba, liman khafa azabal akhirah, liman khafa azabal akhirah, ga wanda ya ji tsoron azabar lahira. Wanda ke jin tsoron azabar lahira shi na wa'annan maganganu suka yi mai tasiri, ya yi mai wa'azi, ya zama mai abin lura. Ai yawmal qiyama, ranar lahira, ya ce ranar alkiyama. Ranar alkiyama wanda duka jin tsoronta kuma ya cancanta duk mai hankali ji tsoron ranar alkiyama. Allah ya ce wa zalika yawmun majmu'un, zalika yawmun majmu'un lahu nasu. Wannan inin alkiyama shine inin da mutane za su taru gabaki ɗaya a cikin wannan ini. Majmu'un lahu nasu, mana majmu'u fihi nasu, mutane za su taru a ciki, kowa da kowa ya taho. Wa zalika, Allah ya ce wa zalika yawmun mashhurun, wannan shine inin da kowa zai halarta, kowa min awwalina ila akhirina, tun Annabi Adamu, dan adam na farko, har zuwa dan adam na ƙarshe zai barin duniya, gaba ɗaya Allah zai tara mu. To Allah subhanahu wataala ya ce duk wanda ka jin tsoron lahira, to shi da waɗannan labaruka za su yi mishi, za su zama mishi wa'azi. To ya ga mutum bin tsoron kuma lahira, to wannan ya kai ƙatoton wawa misali, safihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a hadisi yake cewa Jibrilu ya bani labarin ranar alkiyama sai da sani kuka. Jibrilu Ya riƙa karanta min ahwalu yawmal qiyama. Annabi ya ce sai da ya sani kuka, domin labari ne kawowa, labari ne kawowa na yadda kiyama za ta kasancewa ga 'yan adam. Da ya kawo, annabi hankalin shi ya tashi sosan gaske, sai ya ce mala'ika Jibrilu: "Alaysa qad ghafara Allahu li? Ai Allah ya gafarta mini ma taqaddama wa ma ta'akhkhara, abin da an gaba da abin da an baya." Sai mala'ika Jibrilu ya ce ma annabi, halin kiyama idan ka tashi ka kallace shi, an saka zai mantar da kai wannan gafarar Allah ya maka. Sai annabi ya kuka. Idan annabi zai manta abin gafarar da an kai mishi saboda tsananin halayen kiyama, to kihon annabi ya da kuka, saboda an ce in ya tashi halayen da gani a ranar kiyama sai ya manta da shi abin da wannan gafara da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya yi mishi. Kun ga balle mu da cikin duhu na abin yake. Da aka ce a wannan rana, rana ta da majamu'u lahun nasu, ma'ana majamu'u fihin nas, a ciki za a tara mutane, kuma ranar da kowa zai halarci wannan wuri. Wannan irin yana tahe, za mu je mu same shi. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan aka yi kiyama, wato saboda haɗarinta, za a shekara 40 Allah bai ci wa kowa uffan ba. Kuma shekara 40 ɗin nan, ai ko da irin namu na duniya suna da yawa ko 'yan kaɗan nan, balantana a lahira ci an kai shi ini a lahira misali kana da ƙidaruhu 50 alfa sana, shekara 50,000 na kwatankaci ne. Saboda tsananin wahala da masifa da mutane ka gani, za su ga abin shekara 50,000, 50,000 sana iri ɗaya. To idan an ce kuma shekara 40 za a yi tsaye, Allah bai ce wa kowa ƙala ba. Zuwa 'yan adam za a kuma kawo rana kusa gare su, da hakan ga 'yan adam za su yi zuwa, za su yi zuwa. Annabi ya ce wani sai zuwa ya kame a ƙugu, wani sai zuwa ya kame a baki, saboda ya lumi kamar ɗaukin zuwa. Sannan mutane in sun matsu suna fara neman ceto a wajen manzanni. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma nu'akhiru.
وما نؤخره إلا لأجل معدود.
Allah ya ce wannan ini tabbas zai faru, zai tsayu. Wa ma nu'akhiruhu, ba mu jinkirta wannan ini ba, illa li ajalin ma'dud. Allah ya ce sai saboda wani ajali ma'adudin da an ka iyakance. Ko suka ce sai saboda wasu da an dama Allah ya lisafa 'yan adam nawa za su rayu a duniya, halittu nawa za su, to waɗannan adadi su aka son sai lokacinsu ya ƙare, sai sun yi lokacinsu ya ƙare, sannan Allah subhanahu wataala ya tabbatar da wannan ini. Da aka ce ba mana jinkirta shi ba don wani abu sai don wani lokaci ma'adudin da aka iyakance. Mana ce ai li waqatin ma'lumun inda Allah, sai saboda wani lokaci sananne a wajen Allah subhanahu wataala. Yawma ya'ti.
يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد.
Allah subhanahu wataala ce yawma ya'ti zalikal yawm, ranar da wannan ini zai taho, la takallamu nafsun, wata rayuwa ba za ta yi magana ba. Anan ma ya ce fihi hasbun ihda ta aini, a cikin wannan magana an shahe ɗayan ta'un, ta'un guda biyu nan, mana wai la ta takallamu yake, la ta takallamu nafsun, sai an ce la takallamu nafsun saboda mi littahafifu, saboda a sauƙaƙa karanta abin. La takallamu nafsun, wata rai ba za ta yi magana ba, illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Ba za ta yi magana ba sai da izinin Allah. Allah subhanahu ta'ala wani wuri ya nuna ko da ba a ma masu izini ko balle su ɗimi da ya ce wala yu'zanu lahum fa ya'taziruna haza yawmu La yantiquna, wannan ini na da ba wanda isa shi magana, kowa zai shiru. La yantiquna, ba sa iya yin dumi, sai ce fala yu'zanu lahum, ba a ma yi musu izini, fa ya'tazuna, balle su kawo uzuri, balle su kawo hanzari. To kuma nan ya ce yawma ya'ati, wato ranar da wannan ini ya taho, la takallamu nafsun, rai ba ta ɗumi, illa bi iznihi, sai da izinin Allah. To wannan babu tanaqudi a ciki. Can zaka ji an ce ko izini ba a yi musu balle su yi ɗumi, nan kuma an ce ba mai ɗumi sai an yi mai izini. Aka alƙur'ani sha'ir wannan misali. Misali ya ce idan kiyama ta tsaya, fa yawma izin la yus'alu an zambihi insun wala jan, ba a tambaye kowa laifi ne. Wasu lokuta kuma ya ce za a ce waqifuhum innahum mas'ulun, a tsaye da su, kowa sai an tambaye shi. To wannan wasu suka ce yana nuna kenan ita kiyama get get na ba get guda ta ba, da ke san ke te boda na misali, ga 'yan sanda in ki wuce, ga immigration in ka wuce, ga custom in ka wuce, kowar nashi aiki. To haka ma ita ma kiyama, in ka tsaya nan aka ƙara yin kaza, kaza za a yi kaza, wuri kaza za a yi kaza. To wuri wuri na aka cewa akwai inda ba mai ɗumi, akwai inda kuma akwai masu ɗumi. Ko akwai inda ba mai ɗumi, akwai inda akwai masu ɗumi. Za a tambayi mutane kuma za su yi ɗumi a wasu wuri. Wani wuri kam, kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce za a cimma wani wuri ƙafar ɗan adam, fala ya zalu ƙadamu abdin, duddugen mutum, duddugen ki ya ɗaga. Annabi ya ce ba wanda duddugi ne zai ɗaga sai an ƙare mai tambayoyi guda huɗu a wannan wuri. Ka ɗaga maruyin, ka ɗaga shi daga inda yake kamar sai inda yake, baka isa ba saboda ikon Ubangiji. Annabi ce sai an tambaye ki, ya ce an umar attayus an arba'in, ya ce har sai an tambaye ɗan adam abubuwa guda huɗu. Ya ce an umrihi, za a tambaye shi rayuwa ta yi tun da ki balaga har zuwa ki mutu, ya ki da rayuwa, duk saki ma Allah bayani. Kuma akwai aiki. Yanzu ne an tambaye ki dabbara zakkuwa bana, a tambaye ki mi ke yi rayuwarki, ke manta ba, amma kiyama zaki tuna. Duk Allah sai ke yi ma Allah bayani tun balaga ki hakkin mutu, ya ki da rayuwarki. Shine an umrihi, za a tambaye mutum rayuwa ta ya karar da ita, sai ya kare bayani ga baki ɗaya. Sannan a sake tambaya ta an amalihi, aiki ne ya aka kashi. A sake tambaya ta ko komi ilmihi, Allah a duniya ya sanar da ke abubuwa. Gashi nan ai muna karatu, mun ji labaruka, mun ji kaza, Qur'ani ya ji kaza, duk wannan ilimi na duk za a tambaye mu idan kiyama ta tsaya. Ke tsaya a masallaci an karanta alqur'ani, da aka karanta kaza kaza da kaza da kaza, ya ki ɗauki abin, ya ki yi, duk za mu yi ma Allah bayani. A ƙarshe ya ce za a tambaye mu, za a tambayi ɗan adam an mali, dukiya ta, min aina iktasaba wa fi ma anfaqa. Nera sai nera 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 sai an tambaye mu ya muka same ta. Shine min aina iktasaba. A dashe ki zaki bayani, ke adashe ga wance kaza, ke zuba kaza kaza, aka baki kaza. Duk hanyar da kirki samu kuɗi suke mai Allah bayani. To ba wai ba su aka ce kuɗi dukiya ya tambaya bi gare ta, bayan ka ƙare duk bayanin yadda ka samu, sai shi to kuma fi ma an faɗa, ya ki kashe kuma. Duk abin da ke saye sai ke ma Allah bayani a lahira. To sai an ƙare wa waɗannan tambayoyi guda huɗu ga baki ɗaya, ka ƙara bayani, sannan a ce wuce zuwa gaba. Kuma a gaban bata ƙare ba, haka za a dinga yi maka. Shi yasa aka ce wasu lokuta akwai inda aka ɗumi, akwai inda ba wanda ya isa ya yi ɗumi. A ranar alkiyama, ya ku bayan Allah, a rana ta da lalle ya kamata mu ji tsoronta. A hadisi annabi ya nuna, a malamai suka ce saboda hadisan da annabi ya ambata, wani ya ce innal arqa yawmal qiyamati, zuwan mutane idan kiyama ta tsaya, La yazhabu fil ardi, zai dinga gudana a ƙasa 70 ba'a, zira'i 70. Malala ya zirgi kamar an yi ruwan sama suna kwarara, haka su dinga tafiya. Ya ce wa innahu la yablaghu ila afwahihin nasi, zuwa zai kai hannun ga bakin mutane, aw ila azanihim, ko sullubi har a wajen kunnensu. Ai duk zahin da aka ce kayi zuwa kayi zuwa har ya taru har kalumi a ciki ne, wannan ya za a kwatanta shi? Ya zo a Sahih Muslim, annabi ya ce tuduna shamsu yawmal qiyamati, za a kusato da rana idan kiyama ta tsaya, min alkhalqi, ga halittu, hatta takunu minhum ka miqdari mil, har sai ta zamo kamar misalin mil. To wannan mil shi annabi ya ne mil wa safatil ardi na ƙasa, ko mil wannan ina ɗan abin da mata suke shafa kwalli, wannan misula ne, wannan iccen maci, to shine mil. To sai annabi ya ce, aka ce ba annabi ya nufin wannan ɗan iccen, duka iccen ki na shafa kwalli ya yi tsawon farcen ki, duka bakin ko ya yi girma ya zan tsawon farce ko. To annabi ya ce bakin nisan kawunan mutane da rana shine mil dan wannan abin. Tsakaninmu da ranar nan kusan kilomita miliyoyi na fa, amma kuma an dawo da ita kusan kawunan mutane, ya za ka ga yadda su zama? Ƙwaƙwalwarsu za ta dinga taɓa tana juya saboda tsananin zafi. Fa yakunu nasu, annabi ya ce mutane za su zamo ala kadari amalihim fil arqi, kowa zai zamo gwargwadon zuwa ne, gwargwadon aiki ne. Za su zama cikin zuwa gwargwadon zuwan su, gwargwadon aikin su. Fa minhum man yakunu ila ka'abaihi, annabi ya ce wani bakin zuwa ne bakin idanun sau, gwargwadon imani shi, gwargwadon zahin da yake ji da zuwan da yake yi, zai shige bakin idanuwan sau. Fa minhum man yakunu ila ka'abaihi wa minhum man yakunu ila rukubatayhi, wani bakin goyi, wa minhum man yakunu ila haqwaihi, wani bakin inda yake daura zani, inda take daura zani ba ugu kenan, to wani zuwa zai cin mai nan. Wa minhum man yuljimuhu al-ardu, annabi ya ce cikin mutane akwai wanda zuwa zai nutsar da shi iljaman, nutsewa ga baki ɗaya. Har annabi ya nuna bakin shi ya ce sai ya wuce a nan. Da haka ya ku bayan Allah, fantahu nafsaka raji'ata likurbika, ma'ana kai ƙoƙari ka faɗaka, ka koma ma hankalinka, domin ka tsamar da kanka a cikin wannan al'amari idan kiyama ta tsaya. Hassan al-Basri ya ce ma zannuka bi aqwamin qamu lillahi ala aqdamihim bi qidara 50,000 sana. Me kake zato ga mutane da sun ka tsaya bisa dugadugansu a gaban Allah shekara 50,000, lam ya'kulu fiha akalatan, ba a ci komai a wannan ranar, tsaye suke ba su ci komai ba, walam yashrabu fiha shurbatan, ba su sha wani abin sha ba a wannan rana, hatta iza qati'at anaquhum, har sai da wayoyin suka kakkace min al'atashi, saboda tsananin ƙishirwa. Kowane za ka kan shi ya langaɗe saboda tsananin ƙishirwa da ke tare da ita. Wa taraqat ajwafuhum, cikin kunan su ƙone min al-ju'i, saboda yunwa, ciki kayan ciki da a ciki saboda zahin yunwa sai sun ƙone, ba ƙone ka an kai ba, zahin yunwa na zai ƙonar da wannan abin da ke a cikin ciki. In sarafu bihim ila nari, bayan wannan bala'i kuma a ce sadda aka ƙare hisabi za a juyar su zuwa wuta. Wasuqu min ainin aniya, su je su sha wasu irin ruwa na wayannan aniya, an ce ruwa na ƙuraje na masu muni da sauransu da sauran mazinata da sauransu, su ne za a kawo. Ƙada ana harruha, zahinsu ya wuce wuri, washtadda nafuha, ɗonsu da warinsu ya wuce wuri, su zaɓo kowa a basu. Falamma balagal majhud minhum, bayan wahala ta kai musu ta kai ma la taqatul lahum, abin da ba su yi ɗauka bihi, kallama ba'dhum ba'da, sai sashen su yayi masashi magana. Fi talabi, a wajen neman ceto, Man yukramu ala maulahu an yashfa'a lahum fi rahatin, su nemi annabi yi musu ceto saboda a huta min muqamihim daga wannan tsayi. Yansarifu ila aljannati, abin da mutane ka buƙata a lokacin nan amma ƙare musu hisabi su koma zuwa aljanna au ila nari ko zuwa wuta. Ba mai tambaya ina da shi, a dai hisabi mai ya bar wurin. Ƙoƙarin yake ya bar wurin, bayan ko barin wurin ga wani ƙarin masifa ne. Domin an ce kabari shine masauki na farko da zaka lahira. Abin da ka gani a ciki to ma ba'adahu ashaddu, inda tsanani ne. Abin da ka gani a cikin ni'ima, abin da abba ne shine mafi ni'ima. To haka ita a kiyama duk in ka fara ganin ni'ima kabari, a gaba za ka dinga ganin abin a hankali a hankali. In gaba da riba kabari, to abin da a gaba shi ne zama bala'i. A lokacin sun fafaza'u ila Adam, su tafi wajen Adam, wa min ba'dihi Ibrahim, bayan shi zo inda Annabi Ibrahim, a zo inda Musa, a zo inda Isa, gaba ɗaya kulluhum yaqulu lahum, kulluhum dukkaninsu cewa suka yi inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban, saboda Allah zai taho a cikin hushi a lokacin ne dan ba sauƙi. Kowane annabi zai ce ai na ga Allah ya yi hushi a yau, hushin da lam ya gadu qablahu, bai taɓa hushi irin yau ba. Da haka ba ni iya roƙon, ba ni iya tunkarar Ubangiji da wata buƙata. Wala ya gadu ba'dahu mithluhu, bayan wannan hushi na nan Allah bai koma irin wannan hushi. Fa kulluhum yazkuru shiddata ghadabi rabba, kowane su yazkuru zai ambaci shiddata ghadabi rabbih, tsananin hushin Ubangiji, wa yunada bi shagal bi nafsihi, sai gaya mutane ga abin da aka gabani. Wa khilasuha fa yaqulu nafsi nafsi, takaina ni kai. Fa yashtagil bi nafsihi an shafa'ati, abin da aka gabani zunubi ne shi aka gabani, dan haka bai iya shagala daga ceto ila rabbihim li ihtimamihi bi nafsihi. Wai idan wanda ya tayi lahira duka lahi ne biyu, shi ma ya himmantu da ya ga mika mi zai faru nan gaban, don Allah ki hau. Kowane annabi nan da zai ce bai iya ceto a ran nan a wannan wurin, zaka ji abin zai ambata abu guda na zai ambata. Misali annabi Nuhu ya zo waje ne ce ai na yi roƙi Allah na ce shi halaka duniya, na ce rabbi la tazar Allah ardi min kafirina dayyara. To tun ne addu'a Allah shi halaka duniya ya halaka ta, ai ban sani ba wannan addu'a ta tana da sai na ga wanda an kai. Dan Allah da yayi addu'a Allah shi halaka kafirai, laihi da wannan. To wannan abin shi annabi Nuhu ka tsoro a gaban Allah, saboda tsanin kiyama shi sai ya dibin ya za a yi. Annabi Musa zai ce na bigi wani ya faɗi ya mutu, jiran nake sai na ga abin da za a yi, ban san abin da za a yi ba. Haka kowa zai dinga faɗi. To mu da muke da dubban zunubai in muka zo ya za mu haɗu? Masu guda guda muna ratan bayi suna faɗin wannan magana. To mu idan aka kai gare mu ya za mu yi? Shi yasa Allah ya ce yawma ta'ati kullu nafsin, ranar da rai za ta zo, kowace rai tujadilu an nafsiha, tana jayayya da kanta, tana jayayya da kanta. Ke da kanki zaki yi makanki faɗa. Mutum zai dinga lisa hawa, ya dinga lisa hawa. Yawma izin ya tazakkaru al-insan, a ran nan mutum zai tuna duk abin da yayi, amma wa anna lahu zikira, ba shi da amfanin tuna tun da lokacin da aka gyara ya ƙare. Bayan duk an ƙare wannan, annabi ya tashi ya yi ceto, ya roƙi a yi mutane hisabi. Fa inda ma yashtaddu al-bala'u bin nasi fil mawqif al-azim wa yatulu bahasu ibadi an ashabil manazil al-aliya liyashfa'u lahum inda rabbihim kay ya'ti li fasl al-hisab wa takhlisu an-nas min qurbati mawqif wa ahwalihi, thumma ba'da zalika ya'ti al-hisab. Bayan an ƙare sai hisabi kuma an ba da dama za a yi hisabi, wal jaza, a yi sakamako, wa yaqifun nasu bayna yadayil malikul haqq, sai a kawo mutane gaban Allah gabaki ɗaya. Yu'ridu alaihim aqwalahum, don a kawo musu maganganunsu wa amaluhum da ayyukansu.
Imam Qurtubi ya ce fi tazkira, fa iza jaa waqtul hisab, idan lokacin hisabi ya taho, allazi yuridu Allahu an yuhasibahum fihi, lokacin da Allah ke son yayi mutane hisabi a ciki, ya ce amara bil kitab, amara bil kutubi, sai umarni a kawo littafai allati katabaha al-kiramul katibuna, wa'anda wa'annan mala'iku sun kai rubutu. Allah ya ce wa inna alaikum lahafizun kiraman kiramun katibin ya'lamuna ma taf'alun. Duk sun rubuta abin da muka yi, duk gabaki ɗaya sun rubuta. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk ƙala in kice sun rubuta. Sai Allah ya sa a kawo waɗannan littattafai na ayyukan mu da muka yi. Da aka kawo su, fa minhum man yu'ti kitabahu, cikin su akwai wanda za a ba littafin shi bi yaminihi, da hannun shi na dama. Allah ya sa mu. Fa ulaika humus su'ada, wa'annan su ne as-su'ada da za mu karanta a wannan aya. Wa minhum man yu'ta, cikin su akwai da za a bashi kitabahu, littafin shi bi shimalihi, da hannun hagu. Allah ya tsare mu, Allah ya saba mu ba. Aw min wara'i zuharihi, wani ma sai an huda ƙirji ne, a juya wuya ne, sannan a miƙa mishi littafin shi a can saboda zunubin shi. Wa humul ashqiya, su ne matsiyata. Fa inda zalika yaqra'u kullu kitabahu, to nan da kowa zai karanta littafi ne, kowa zai karanta littafi ne. Da ka karanta, in wanda ya karanta daidai kawai sai ya shiga al'umma yana ha'un qara'u kitabiya, wance ku amsa wa karanta littafi na. Duk za ka kira ƴan uwa abokan karatu, an zauna makaranta an yi mi ha'un qara'u kitabiya, ku amsa wa karanta littafi na. Dan ta kare karanta ta ga kawai abin a ciki sallah, azumi, zakka, tsoron Allah, kiyaye abubuwa, ƴan zunubai wasu makilin an yahi mata. Lamamuna ta yi a duniya. Kuma ƙur'ani ya ce waɗanda suka nisanci kaba'ira duk za a, in ba lamu ma za a yahe musu. Alladhina yajtanibuna al-kaba'ira al-ism wal fawahisha illa al-lamam. Masu nisantar alfasha, masu nisantar kaba'irori irin sata, irin zina, irin shan giya, irin ƙarya, annamimanci, duk mu kare kamar gare su. To sauran zunubai da muka yi waɗanda ba ta haka ya suka karya ba, shi Allah shi yahe muna. Da ke karanta littafin ki za ki shiga cikin mutane kina gaya ma waɗanda suka sani suka san ki, ha umu qara'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Ni ina zanantu a nan ba zato na ba, inni zanantu, ni na tabbata, anni mulaqin hisabiya, zan haɗu da hisabi mai sauƙi. Me yasa? Don ta karanta littafin gaba ɗaya ta ga lahiya kalau. Ko normal inji turawa, komi daidai a cikin abin. Don hakan ga sai ta faɗa mutane inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Allah ya ce fa huwa fi ishatin, ita rannan tana cikin rayuwa mai daɗi, mai yarda, mai yarda, domin annashawa take, ta karanta kawai za a ƙara wannan rigima aljanna za ta. Fa huwa fi hijin radiya fi jannatin la tasma'u fiha laghiya. Duk aka kamo inda za ta faɗi za ta, amma ki ƙare karanta littafin ki, ga su gigara, ga su annamimanci, ga gulma, ga zina, ga mi, ga komi. Wallahi ke kan ke san zaki. Don haka kawai sai mutum ya dunkule littafi, sai a ga ta dunkule littafin tana ni lam uta kitabi, jimma ba a bani littafi na ba. Ta yawo alhali ko ta dunkule, walam adare ma hisabi, wallahi ban san inda zani, ban san hisabin da za a bi ba. Ta ce ya lai, amma tana faɗin ba a bata ba, tana makanta faɗa, ya laita hakanatil qadiya, ya kai tuna Allah ya hukunta al'amari don lahira ta yi. Ya laita ha kanatil qadiya, ya kai cin wannan rayuwa don ana bi hukunta komi da komi. Halaka anni sultaniya, dama da Allah ya bani a duniya ta halakar da ni. An bani dama na zama babban mutum kila a cikin al'umma, ana yi da ni, ina samun abubuwa, ga dama nan, amma kuma damar ta halakar da ni. Shi ne halaka anni sultani. Tana nan tana nan surutu, na yi kaza, na yi kaza. Sai Allah ya ce khuzuhu fagullu, to ku kama ta ku daure ta. Tunda hauka ta shigo ta yanzu ai sai a kame ta daure misali. Thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku, a kama dan adam a sa sarƙa zira'i 70 a daure maƙiyin Allah mai saɓon Allah da ita zam.
Sai an ɗaure ga baki ɗaya kamar an naɗe ƙwallo, sannan a ce summal jahima sallu, sannan a jiya shi a cikin wutar jahim. Da haka yake cewa, mala yake cewa mathil wuqufuka yawmal ardi uryana mastawhisha alqalaqul ahsha'u hiranan wan naru talhabu min ghaizin wa min hanaqin ala al-usati wa rabbul arshi ghadabanan. اقرأ كتابك يا عبدي على مهل فهل ترى فيه حرفا غير ما كان لما قرأت ولم تنكر قراءته إقرارا من عرف الأشياء عرفانا. نادى الجليل خذوه يا ملائكتي وامضوا بعبدي عصا للنار عطشانا. المشركون غدا في النار يلتهبوا والمؤمنون بدار الخلد سكانا. الله يسامحنا. Yace tun daga nan duniya mathil wuqufuka, ki yi misali ki kwatanta ranar da ke tsayawa yawmal ardi, a ran da za a kawo ayyukanki uryanin kuma kiya zindir. Wai tun daga nan duniya ki kwatanta ma ranki radda ya za ki tsaya gaban Allah ga ki zindir ga ayyukan da ke an kawo kuma mustauhashan, kana cikin hirgita da tsoro, qalaqul abin ya ka a nan saboda tsoro kamar zuciya za ta fito. Shi ne qalaqul ahsha'u hiranan, kana cikin ɗemuwa, wannaru talhabu, ga wuta ahi tana ruruwa, min gaizin tana ta hushi, wa min hanaƙin. Ƙur'ani ce za a taho da wutar jahannama tana zabura tana ƙarawa. Shi ne ce ga ki tsaye zindir, ga ayyukan da ke yi an zubi a gaban Allah, ga ka cikin tsoro kamar zuciya ta hito, ga jahannama aji tana hushi tana ƙarawa. Alal usati ta gama hasaban Allah, wa rabbul arshi da gabanan, ga kuma Allah da zai hukunci shi a cikin hushi. Kun ga gaba ɗaya ba daɗi, ga ki ba kowa sai ke zindir yadda ki taho ki koma Allah, sannan ga zunubai inda ke yi a gaban Allah, ga gidan da za a saki tana hushi tana ƙarawa, alƙalin zai riƙe shari'a kuma shi a cikin hushi. Shine Ubangiji Allah ya ce wa rabbul arshi ga gabana. A lokacin da sai ya ce iqra kitabaki, ki karanta littafinki, ko iqra kitabaka ya abdi, Allah ya ce karanta littafinka ya kai bawa da, ko ya amati ya kebewa ta, kuma ala mahalin, ki karanta a hankali a hankali. Shine iqra kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Kawai sai ya kama karantawa, to rana kaza ne na yi kaza, rana kaza, amma dan adam zai ce mali hadhal kitabu la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Iqra kitabaka ya abdi ala mahalin. Sai ya ce fa hal tara fihi harfan ghayra ma kana. Bayan kin kare karatu kaf sai ya tambaye ki fa hal tara, shin ko ka ga ko ke ga min harfin, harafi ɗaya fihi a cikin littafin da akwai harafi guda da gaira ma kana wanda ba ki shi ba, akwai harafi idan aka ƙara miki? Babu, duk aikin kenan. Lamma qara'ata, mala ya ce a lokacin da ka kare karatu, walam tunkir qira'atahu, ba kai musu komi da ka karanta ba, duk kayyade naka na aikin kana. To in zunubi na, sai ce iqraran, yanzu kan ka tabbata wannan abin naka ne, min urfil ashiya urfana. Fana nadal jalilu, sai Allah shi kira ya ce khuzuhu ya mala'ikati, ku kama shi ya ku mala'ikuna, ko ku kama ta ya ku mala'ikuna, wamdu bi abdi, ku tahi da bawana asa wanda ya saba mini a tayar shi ina linnari atashana. Ku dibo irin kishirwar da ya ɗauka a lokacin tsayuwa, amma za a ce a tayar shi a hakan ya ce wani kishirwar ina za a da shi zuwa wuta. Nadal jalil khuzuhu ya mala'ikati wamdu bi abdi asa linnari atashana. Al-mushrikuna gadan, mala ya ce mushrikai a ran nan fin nari, suka suna cikin wuta, za su tsunduma wuta, yaltahabu, tana ta tarfasa, tana ta ƙunarsu. Wal mu'minuna, mu kenan Allah ya so, ya ce su ko mu'minai bidaril khuldi sukkana, gidajen su ya can gidan dawama shine aljanna. Can za mu je mu shiga yan Allah ya so, matuƙar muka gyara ayyukanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ka ba mu ikon gyara ayyukanmu.
Yasa Allah ya ce yawma ya'ati, ranar da wannan rana ta taho, la takallamu nafsun, rai ba ta isa ta yi ɗumi ba illa bi iznihi, sai in Ubangiji ya mata izini. Kuma an ce lokaci yayi, dan haka nan za mu tsaya. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran mu Allah shi gafarta mana. Gobe Allah su za mu tashi daidai inda mun ka tsaya, mu je ya kiyama za ta ƙare. Da fatan Allah ka amshi ayyukanmu na farilla da kuma nafila. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu a cikin waɗanda yake iyantawa a cikin wannan watan. Ya Allah, ka gafarta mana kurakuranmu. Allah, waɗanda sun karga mutuwa tun lokacin Annabi Adamu zakko yawo musulmi, Allah ka gafarta musu kurakuransu. Allah ka ya cikin kaburransu. Mu da muke saura, Allah ka sa wa mutu muna masu imani. Masu lahiya cikin mu, Allah ka ba su lahiya. Marasa lahiya, Allah ka ba mu lahiya. Allah ka sa lahiya mu ta amfani mu a wajen bauta maka. Ya Allah, muna kuma kare mu daga sharrin shaitan. Allah ka kare mu daga son zuciya. Ya Allah, yanda muke taruwa a wannan wuri muna karanta littafin ka, Allah ka haɗa mu aljanna gabaki ɗaya. Allah ka haɗa fuskokin mu aljanna firdausi. Ya Allah ka kare mu wahala duniya lahira. Ya Allah ka kare mu wahala duniya lahira. Abinda ka faru a ƙasashen mu na tsoro, Allah ka jaye mana. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali a ƙasashen mu. Allah ka kawo mana tsuwa a ƙasashen mu. Masu yin ta'addancin nan, Allah ka shirya da su idan su rabon shari'a. Allah ka shirya da su idan su rabon shari'a. Idan ba su rabon shari'a, Allah ka halaka mana su. Ya Allah, taron mu ana mara buƙata daban-daban ta alkhairi, Allah ka biya mana. Wata sharri, Allah ka musanya da ta alkhairi. Mata suke da mazajen su, Allah ka zauna su lahiya. Allah ka zauna su lahiya su da mazajen su. Marasa mazaje, Allah ka ba su mazaje na gari. Allah ka tabbatar da alkhairi a rayuwar gabaki ɗaya. Yan uwa suke da juna biyu, Allah ka sauke su lahiya. Allah ka sanya mu abin da aka aifa kuma albarka. Ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar da imani a cikin zukatanmu. Yan kasuwanmu, Allah ka ƙara kasuwan su albarka. Malamanmu, Allah ka ƙara mu ilimin su albarka. Allah ka tabbatar da alkhairi a rayuwar gabaki ɗaya. Albarkacin alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mai wannan tambaya ta hankuri sai gobe Allah bara mana za mu tambayi in Allah ya so. Allah.